Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Hukumar bayar da agajin gaggawa Najeriya NEMA ta ce mutane 30 ne suka mutu yayin da ambaliyar ruwan sama ta shafi sama da miliyan 1 a jihar Borno. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya gindaya sharuɗa kafin fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Gwamnatin jihar Kano ta saka ranar da za a koma makarantu a jihar. Jami'an sojin saman Najeriya sun hallaka 'yan bindiga sama da 100 a jihar Neja bayan da 'yan bindigan suka kai wa jami'an tsaro hari a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 9 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 12 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara. Yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim, da fatan mun wani lafiya. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya ta ce mutane 30 ne suka mutu yayin da ambaliyar ruwan sama ta shafi jihar Borno. Hukumar ta ce ambaliyar ta shafi sama da mutum miliyan 1. Mai magana da yawan hukumar ta ƙasa Ezekiel Manzo ne ya bayyana haka. Ya ce ambaliyar ta lalata gonaki, gidaje da sauran kayayyakin amfani masu yawa. Hukumar ta ce ambaliyar ta yi tsanani ne sakamakon ɓallewar dam ɗin Alau wanda ke da tazarar kilomita 10 da birnin Maiduguri. A sakamakon ambaliyar ruwan saman dai kayan abinci sun yi tashin goron zabi kuma ake fuskantar ƙarancinsa a jihar. Tuni gwamnatin tarayya da ta jihar suke bayyana cewar za su ɗauki mataki na kare ƙara faruwar haka a nan gaba. Gwamnan jihar Neja Umar Bago ya gindaya sharuɗa gabanin fara biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Daga cikin sharuɗan, gwamnan ya ce za su jira har sai gwamnatin tarayya ta fara aiwatar da tsarin. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin taron ma'aikatan lafiya, wato ƙungiyar ma'aikatan lafiya a jihar. Umar Bago, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Yakubu Garba, ya ce gwamnatinsa za ta fara duba yiwuwar abin da take da shi kafin fara biyan albashin. Gwamnan ya buƙaci shugabannin ƙungiyoyin da za su wato na nan gaba da su sanya buƙatun mambobinsu a gaba maimakon buƙata ta karan kansu. Idan za a iya tunawa dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata. Kuma daga bisani majalisar dokoki ta ƙasa ta amince da shi, sannan shugaban ya rattaba hannu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta aike da jami'anta 35,000 jihar Edo domin bayar da tsaro a yayin zaɓen da za a yi a jihar. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ne bayyana haka jiya, ya ce za a yi zaɓen a ranar 21 ga watan Satumba da muke ciki. Kayode ya ce sauran jami'an tsaron da za su yi aikin sa idon sun kai su 80,000. Sufetan ya ƙara da cewa sauran jami'an tsaron na jihar, wato jami'an tsaro na jihar, ba za su yi bayar da gudunmawa a yayin zaɓen ba. Shirye-shiryen jami'an na zuwa ne bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓe. Sufetan ya aike da gargaɗi kan cewar ba za su saurara wa kowane mutum ko ƙungiya da suka yi ƙoƙarin kawo tangarɗa a yayin ko kafin koma bayan zaɓe a jihar ba. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke tare da mu kuke sauraro kai tsaye a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai ko shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 080 963 99266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma.
Ma mu muke yin sa ga pizza, shawarma da ice cream, har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin jihar Kano ta saka ranar 15 ga wata na Satumba da muke ciki domin komawa makarantu a jihar. Gwamnatin ta ce ɗaliban da ke karatu a makarantun kwana za su koma makarantun ranar 15 ga watan Satumba, yayin da masu zuwa ta je kaka dawo za su koma ranar Litinin 16 ga watan Satumba. Hakan na kunsha wata sanarwa da mai magana da yawan hukumar ilimi ta jihar Balaraba Kiru ya fitar yau. Hukumar ta buƙaci ɗaliban da su kaucewa aikata duk wani abu na karya doka. Idan za a iya tunawa, a makon da ya gabata kwamishinan ilimi a jihar Umar Haruna Doguwa ya bayar da sanarwar dakatarwa daga komawa makarantun saboda wasu dalilai. Dalili kenan da ya sa aka samu tsaikon komawa makarantun a jihar tsawon mako guda. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 693 ne suka mutu sakamakon cutar mashaƙo, lasa da cutar amai da gudawa a Najeriya. Hukumar ta ce lamarin ya faru daga farkon shekarar da muke ciki. Babban daraktan hukumar Dr. Jida Idris ne ya bayyana haka jiya a Abuja yayin da yake bayani dangane da barkewar cutuka a ƙasar. A cewar sa mutane 216 cutar amai da gudawa ta hallaka, yayin da cutar lasa ta kashe mutane 168, sai kuma mutane 309 da suka mutu sanadin cutar mashaƙo. Zazzabin lasa dai ya tsallaka jihohi 37, wato 27, sannan ya shafi ƙananan hukumomi 127. Akwai wasu mutane 7,773 da ake zargi sun kamu da zazzaɓin na lasa. Shugaban ya ce suna yin duk mai yiwuwa wajen ganin an daƙile cutar da ke kan wato cutukan da ke ci gaba da bazuwa a ƙasar. Jami'an sojin saman Najeriya sun hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Neja. Sojin saman sun kashe 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Jami'an da ke aiki ƙarƙashin Operation Whirl Punch ne suka kashe 'yan bindiga sama da 100. Mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar sojan sama Kabiru Ali ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau Alhamis. Ya ce 'yan bindigan ne wato su ne suka kai wa wasu jami'an tsaro hari a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar. A cewar sa an kai harin ne a jiya Laraba kuma an samu gawar 'yan bindiga 28 zuwa yanzu.
Sannan ya ce za su ci gaba da kai harin domin kakkaɓe ayyukan 'yan bindigan a yankunan. To a wannan lokaci da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu ni lafiya.